Masu kallon mu a gidan talabijin na PNB, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Majalisar 'Yan Jarida. Shiri ne da muke leƙawa wasu al'amura da suka jibinci ci gaban ƙasar nan domin tattaunawa har ma mu taune a cikin wannan majalisa ta 'yan jarida. Kuma a shirin yau muna tare da Aminu Dairu, wanda yake ɗaya daga cikin wanda za su yi fashin baki a cikin wannan maudu'i da za mu tattauna a kai. Malam Aminu Dairu, barka da shigowa wannan majalisa.
To masu kallon mu, assalamu alaikum.
To akwai kuma waɗanda za mu tuntuɓa ta wayar tarho. Idan mun ci sa'a wayar ba ta mana tutsu ba, to mun samu shiga, mun samu karɓa, za mu tattauna da su domin su ba da gudunmuwarsu ta hanyar wayan salula domin amfanin masu kallon mu a wannan tasha ta P&B TV da ke zuwa muku kai tsaye daga nan babban birnin tarayyar Abuja. Kun sani cewa ƙasar nan ta shiga wani halin kakanikayi, musamman ma dangane da tattalin arziki da matsalar tsaro da zamantakewa da kuma abubuwan da suka shibinci waɗannan abubuwa gaba ɗaya, musamman ma dai idan kai maganin tattalin arziki, kai maganin tsaro, suna tafiya kafaɗa da kafaɗa ne, domin kuwa ɗaya shine ya ƙara taɓarɓarar da ɗaya. Ma'ana rashin tsaro ya jibinci kuma ya shafi tattalin arzikin gwamnatin da kuma a jama'a baki ɗaya. Irin kuɗaɗen da gwamnati ya kamata ta yi amfani da su don wajen ayyukan raya ƙasa, an karkatar da su wajen sayan makamai da kuma ɗaukan nauyin kai hare-hare da neman shawo kan matsalar tsaro a sassan ƙasar nan daban-daban. Ba ƙanƙanin kuɗi ake kashewa ba akan haka. To wannan matsala da Najeriya ta shiga shi sanya ta ke ta ciwo bashi tun daga lokacin gwamnatin ta gabata zuwa yau ɗin nan da muke zance da ku, sai cin bashi ake wanda yake ma ana neman ya ma Najeriya kanta, ya yi mata katutu. Suwa suke ba da wannan basuka ba ga wasu cibiyoyin kuɗi na duniya, musamman ma dai a asusun nan na IMF da kuma Babban Bankin Duniya, su ne akan gaba wajen baiwa Najeriya waɗannan basuka da muke ganin cewa yana neman ya wuce wuya, ya kamata makogwaro ya shaƙe ta. Wannan matsala da Najeriya ta shiga dangane da wannan ciwo bashi da yake ci shine wasu ke ganin cewa su ne ma suka haifar da wasu matsaloli a ƙasar nan. Tsohon mai a kawo zan ce chief of staff a gwamnatin da ta gabata, wato Professor Ibrahim Gambari, ya jawo hankalin gwamnatin Najeriya mai ci yanzu. Idan ka duba shafukan sada zumunci za a ga wasu wanda suke shari, wasu ma suna ganin cewa shi gwamnatin da ya fito daga gare ta, wato gwamnatin Janar Muhammadu Buhari, ita ma ta ciwo bashin kamar ya kashe kasan nan, kuma gashi yanzu yana jawo hankalin gwamnatin shugaba Ahmed Bola Tinubu, ko da ke ita ma ta ci gaba da ciwo bashin ne, cewa su yi takatsan dan wajen hulɗa, musamman ma kuma babu wani hulɗa na babban hulɗa da ya wuce matsalar bashin nan wanda yake jawo hankalin gwamnatin shugaba Tinubu ta yi takatsantsan wajen karɓan basukan ko karɓan wasu taimako da sunan bashi ko da sunan taimako da suka shafi kuɗi. Aminu Ɗahiru, ya ka dubi wannan shawara ko kuma in ce gargaɗi da shi a Farfesa Ibrahim Gambari ya yi ma gwamnatin shugaba Ahmed Bola Tinubu?
To Abdullahi, wannan kusan ce maka gargaɗi za mu iya cewa babbar magana ce, kuma abin da ya kamata a duba ne, kuma ya kamata a ce a aiki da wannan gargaɗi da kuma shawara da ya riga ya bayar, saboda ganin wanda ya ba da shawara da sanin wane ne shi da kuma muhimmancinsa da kuma wato ilimin da yake da shi, musamman kan shi abin da ya shafi sha'anin harkar hulɗa da ƙasashe wato na duniya. Na daidai, Profesa Ibrahim Gambari ya ɗaya daga cikin wato jakadun Najeriya waɗanda ya riƙe jakadun Najeriya a Majalisar Ɗinkin Duniya ma kanta, kusan ce jakan ma na dindindin. Sannan kuma ya riƙe mukamai daban-daban, da yawanci kusan matsayinsa da ya riƙe manya-manyan mukamai shi kusan ya fi ƙarfi a ƙasashen waje ne.
Haka ne.
Tun bayan da ya bar aiki na koyarwa a nan Jami'ar Ahmadu Bello University da ke Zaria. Kuma sannan mutum ne wanda ake yake da matuƙar ƙwarewa ta fannin ilimi da kuma fikira, wato da sanin harkar hulɗar ƙasashen duniya, wanda ke ya ƙware a wannan ɓangaren. To da haka duk wata shawara zai bayar abin a duba ne kuma abin aiki da ita ne. Na daidai, mun san cewa ba wannan gwamnatin ya aiki a gwamnatin ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda ya yi shugaban ma'aikata na wani lokaci bayan mutuwar Wato marigayi Abba Kyari, wanda ke ya riƙe wannan matsayi, kuma kamar da ka faɗa, gwamnatin ta shuɗe ta gwamnatin su ta ciwo basussukan nan.
Yauwa, don haka shi
Amma na san da yawa abin da 'yan Najeriya su dinga mamaki, za su ga cewa gwamnatin da ya yi mulki sun ciwo bashi, amma ba a ji ya fito ya bayar da shawara ba, sa sai a wannan gwamnatin. To tana iya yiwuwa ba mamaki ba da shawarar nan ne ya ɓoye, tunda kaga a matsayin wanda ke cikin wannan gwamnatin ba zai fito fili yana gaya ma duniya cewa a yi kaza a yi kaza ba.
kila ya
Za a ga cewa kamar yana ɗaukar wuƙa ne daɓa cikinsa.
Haka.
Amma dai ina iya bakin ƙoƙarinsa a cikin gida. Kila idan abin ya gagara ne, to dole shi ma ya sa ido. Abin ya fi ƙarfinsa, kuma ba abu ne zai fito ya wata wannan gwamnatin terere ba. To na san ko duk mutumin da za a ce wannan gwamnatin ta zo ta yanzu haike ba ta wannan shawara, to ba mamaki din ba za a rasa wani katabus da ya yi a wancan gwamnatin da ta wuce ba.
Haka.
Kuma idan ka duba yanzu haka halin da Najeriya ta shiga, abubuwan sun lalace da yawa. Ya ba da misali akan batun janye tallafi a ɓangaren makamashi da kuma shi kan man fetur da sauransu, da kuma karya darajar naira. Wani idan ban manta ba, wato wannan guwa wannan cibiyoyin kuɗin da shi haɗa da shi babban banki da kuma shi wannan asusun ba da lamuni na duniya, sun suka ba gwamnatin Bola Ahmed Tinubu shawara akan cewa ta ɗauki wannan mataki.
Haka.
Kuma shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu tun da ya zo bai bai wata wata ba, ko ma zama a ofis ɗin da ya ba, ya fara aiwatar da wannan shawarar da suka bashi.
Haka.
Kuma idan ka duba wannan shawarar cikin shekarar da rabi, wannan hali suka jefa ƙasar nan, shin sun haifar da ɗan ido ne ko kuwa akasin haka ne? Idan ka duba kamar yadda shi Gambari ke magana, wannan a tsare-tsaren da aka aiwatar ba abin da suka haifar a Najeriya illa sai haihawa farashin kayayyaki, wanda ke kullum abubuwan su ɗagawa suke. Dala ta yi tashin gwauron zabi, wanda ke a da mun san cewa kamar shi Bola Ahmed Tinubu ya yi wannan ƙarin ya kuma ya karya darajar naira, dala ba ta wuce naira 700.
Haka ne.
To ne ga dala ta kuma kusan 1,700 take, kaga ta ninka har da ƙari. Sannan kuma kayayyakin abinci da muka sani a da za ga abubuwan akwai sauƙi, amma yanzu kullum abubuwan da kakar na yanzu wani hali ake ciki, mutane suna cikin wani mawuyacin hali wanda ke abincin ma gagara su yake.
Haka.
Ya ba da misali ya ce idan ka duba batun shi kan man fetur, kamar ta gwamnati ta mai ya kai 200 ba, amma daga wani gwamnatin mai ya hau da naira 1000. To ka ko dole ne masifar ta yawa. Ya ba da misali ya ce an ma yi sa ita Najeriya Afirka ta fito. Kuma ya ce an yi sa'a Najeriya ƙasa ce take mutanen cikinta ba su da wato ba su Suna da haƙuri sosai.
Suna da haƙuri.
Musamman idan ka duba kamar yadda ba da labari da ya ba da misali da Sudan, ƙarin farashi aka yi kashe 20 aka ƙara fa kan farashin biredi, amma kaga yadda ƙasa ta yamutse da zanga-zangar ta da hankali tashin To ka gani, to mu nan Najeriya da ba ma fatan a yi wannan zanga-zangar, wato a zo a tada hankalin Najeriya da ta yamutse, amma dai ya kamata ita kanta gwamnati idan tana cizawa to ta rinka hurawa, idan kuma ana sara a rinka duba Saboda halin da ake ciki a yanzu, wannan tsare-tsare ne kana da Gambari ba abin da suke haifarwa illa ya ƙara jefa wato Najeriya cikin wani mawuyacin hali.
Wani ma a watsa take. Duban bakin gatari. Haka.
Wani ke kuma a yanzu haka halin da aka shiga kenan. A yanzu haka su kansu mahukuntan sun kasa fitowa masu ga 'yan Najeriya gaskiya halin da ake ciki, sun kasa fito sun ga 'yan Najeriya ci gaban da aka samu sakamakon wannan sauye-sauyen da aka samu na fannin tattalin arziki da sauransu. To kaga wannan babban koma baya ne, kuma babban abu ne da ya kamata kanta gwamnati wato rinka taka tsantsan da duk wata shawara za dinga bata daga irin wayannan cibiyoyi na ba da kuɗi.
To kana zamanin kila don mu mishi adalci shi Farfesa Gambari, kila ba da shawaran da ya yi ma kila shi ya hana shugaban kasa na da, tsohon shugaban kasa Buhari, ya cire tallafin nan gaba ɗaya a lokacin gwamnatinsa.
Kuma To kaga wannan da kusan alamu ne da ke nuna cewa wato akan ce wai da ganin kura
Ta ci mutum.
To da alamun hakan, domin na ganin kila da a ce kamar su Ibrahim Gambari sun ba da irin wannan shawarwarin, to da ina ganin tun a lokacin shugaban kasa Muhammadu Buhari a zamaninsa da an cire tallafi daga ɓangaren man fetur.
Haka ne.
Domin ka kula wannan sabuwar dokar nan da ta yi garan baro ga sha'anin harkar tafiyar da man fetur a kasa, ai tun a zamaninsa ne aka aiwatar da wannan doka, amma kuma duk da hakan sai yake cire tallafin, kuma ya nuna cewa irin cire tallafin ya san harin da za a shiga.
Haka ne.
Kuma bai yi gaggawa ba, bai cire din ba. To tana iya yiwuwa kamar abin da ka faɗa ko kuma abin da ke tunani hakan ce ta tabbata. To don haka dai kuma dai menene wannan ta riga ta faru. Kuma su wayannan cibiyoyi na kuɗi na daban bankin nan, tunda su a kore shi so suke ajiya ciwo bashin nan. Kuma su ciwo bashin nan a gurin su ba wai alkhairi ba ne mu a gurin mu Najeriya.
Haka.
Domin idan ku ciwo za a ba ginda muku sharuɗa, domin kuma sharuɗan dole ku bi.
Haka ne.
To don haka ya kamata ta kanta gwamnati ta ɗauki wasu matakai da ya kamata ta bi waɗanda za ta kiyaye da yawan ciwon nan basussukan da kuma kiyayewa Da irin wasu tsare-tsare da wasu za a dinga kawo mata don ta aiwatar, waɗanda kuma ba haifar da ɗa mai ido zai ba ga tattalin arzikin ƙasa da kuma ita kanta ƙasar ma baki ɗayanta.
Haka. To akwai wasu wanda suke ganin cewa idan ana jawo hankalin gwamnatin tarayya akan irin abubuwa irin waɗannan, kamar da shi Profesa Gambari ya yi, ana ganin za a samu sauƙi domin ya baje komai a bayyane, kamar yadda kai bayani, ya faɗi irin abubuwan da za su iya faruwa kamar yadda suka faru a wasu ƙasashe, ya faɗi kuma matsala da illolin da wannan abu ya haifar, kuma duk ya ce musu waɗannan cibiyoyin kuɗi na IMF da Babban Bankin Duniya su ne suke ba da waɗannan shawara, kuma a ce umarni su ku yi kaza kafin mu muku kaza. Shi ya sanya ƙasar kuma take ta shiga cikin matsala, darajar naira na ta ƙara ragewa. Duk matakan da gwamnatin Tinubu take cewa ta ɗauka kusan har yanzu bai haifar ma ƙasar nan ɗa mai ido ba, domin kayayyakin nan da ba su daina haihuwa ba. Dalar nan bata ƙara, tana ƙara sama, naira na ƙara faɗuwa. Kamar yadda muka ce, kayan masarufi, kayan abinci, kayan komai yana ƙara tsada. Kai ba hayan kusan komai ma, da na abinci da na sawa da na ma'amalar yau da komai da na aiki da koma wani irin kayayyaki ne, babu abin da har da abubuwan sufuri, ma'ana kayan gyara da motocin da sauran, kowanne ya yi ɗan karen tsada, ko in ce ya yi tashin gwaron zabbi. Su wani irin jan hankali za ka yi ga su masana tattalin arziki, musamman ma na gwamnatin shugaba Ahmad Bola Tinubu, domin ta yi taka tsantsan kamar da shi Farfesa Gambari yake faɗi?
To magana gaskiya, jan hankali a nan shine su daina kumbiya kumbiya kuma su daina rufa rufa. Ya kamata Ya abin da yasa su tunda suna tare da gwamnati, ba lallai ba ne su fito su gaya ma gwamnati gaskiya cewa kada a yi kaza saboda ga matsalar za ta haifar.
Kamar ya kumbiya kumbiya?
Sai su dinga ƙoƙari suna nuna wa gwamnati, suna bin gwamnati kamar abin da gwamnati take so. Kafin idan misali irin wannan dole da kake aiki a ƙarƙashin gwamnati, to za ga cewa irin ka fito kamar ka gaya ma gwamnati wata gaskiya za ta yi mata ɗaci, kamar ka nemi rigima da gwamnatin ne. Idan baka ba hankali ba, dandana ma sai ga Sai ga ko a bayan ma haka tana yi wa maka an ce an cire ka, kamar ma baka san aikin ka ba, baka yi aikin ba.
Sai a maka mugun fasara.
Wasu misali gwamnati kamar irin ta Najeriya kullum ta fito da za a dinga gaya mata, a dinga mata daɗin baki, ko kuma a dinga gaya mata wani abu wanda shi take so ta aiwatar, ba abin da ka gane bai kamata a yi ba. To kaga ya kamata ce su wannan masana tattalin arziki sun yi cewa aikin da aka ba su amana ce, kuma sannan duk wani abu da za su shawara za su bayar wani gwamnati za ta yi aiki da shi, to sun cewa su yi ƙoƙari su bayar da shawara mai kyau wadda kuma za ta kawo ci gaba a ƙasa ga kuma ci gaba ga ita gwamnatin. Duk wata shawara za su bayar, ko da ba ta yi gwamnati daɗi ba misali, ko za ta yi gwamnati daɗi misali, in dai suka san cewa shawarar nan ba ta haifar da ɗa mai ido ba, to ya kamata su rufe ido, su ma su dage, wato su yi namijin ƙoƙari, su yi ƙoƙarin sauke nauyi, kada su ba shawarar gwamnati wannan shawarar da ba za ta yi kyau ba. Domin akalla dai abin da ake buƙata, gwamnati ne ta kasance tana kan layi mai kyau, tana kuma kan tsari. Gwamnati tana sauke nauyin da yake a wuyanta, musamman wajen kawo tsare-tsare na ci gaban al'umma da kuma ci gaban ƙasa. Saboda idan ka duba yanzu halin da ake ciki ta wani ɓangaren ma, wasu da yawa ma masana suna ganin kamar ita kanta gwamnatin abubuwan masu kubce mata ne.
Kamar yaya kenan?
Misali, kamar kai ne ka shigo mota, kana cikin gudu, kana cikin gudu, kamun ka ankara wato sai sikiyar ya kubce maka.
Ba
Kaga idan sikiyar ya kubce maka, wannan sai da yi ba ka sani ba, ko ka fada rami, ko ka liƙe hanya mai kyau, ko ka je ka da kyautar mota, ko ka je ka samu ka sha.
Allah ya dai samu dai in sha din dai.
To wasu ma da yawa masana ka suke kwatanta wato tsarin tattalin arzikin Najeriya kuma tsarin yanayin da ake tafiyar da al'amura, gani ake kamar Najeriya ta shiga cikin wannan one chance din. To don haka dai kuma menene su masana tattalin arziki su sani wurin tare da gwamnatin, ko ma menene idan ta yi kyau su ne, wato in ta ɓaci su ne. Domin a matsayin su da aka ɗauke su yi wannan aikin, to aikin na ake so su yi, kuma su yi amfani da ƙwarewarsu. To bayan ƙwarewa kuma su yi amfani da gaskiya, su ba gwamnati shawara da ta kamata, su yi aikin da ya dace su yi, sannan kuma su yi abin da ya kamata wanda zai kawo sauyi a ƙasa da kuma abin da zai kawo ci gaba a Najeriya. Shine kawai mafi mafita, kuma sannan shi mafi a'ala, kuma sannan shine muke ba da shawara, kuma sannan mu 'yan ƙasa abin da muke so su yi kenan. Sabanin haka babu wani abu da muke so su yi wanda zai kawo wahalhalu a ƙasa ko kuma zai kawo koma baya ta fannin tattalin arzikin Najeriya.
To ganin cewa al'ummi daban-daban tun lokacin da suka karanta wannan shawarwari a shafunan sada zumunta daban-daban na YouTube ne, Facebook da sauransu, mutane suna taɓa albarkacin bakinsu, kuma suna ganin cewa wani ma cewa ko kuma ce wasu cewa ma suka yi gwamnatin nan ba mai jin Ba mai jin shawarin jama'a ba ne, babu abin da za su yi, sun riga su kansu sun abin ya kawo musu wuya, babu yadda za su yi, dole su ciwo bashin nan domin aiwatar da wasu ayyuka na raya ƙasa. Wasu kuma suna ganin cewa da ma za a ciwo basukan nan, da ma za a samu taimakon nan daga IMF da Bankin Duniya a aiwatar da ayyukan da za su kyautata rayuwar al'umma. Wasu ba su da ciki da waɗannan abubuwa na taimako ko na bashi ko na taimako da Najeriya ke samu don saboda albarkan Bankin Duniya ba. Kuma kamar da shi ma Farfesa ya ce, babu yadda za a yi Najeriya ta kauce, saboda ita ma tana daga cikin ƙasashen duniya, tana daga cikin jikinta ma wani ɓangare na IMF ne da Bankin Duniya, jikinta ma duk wasu abubuwa na shawarar da zai ci gaban duniya ana yi da ita, kuma tana sa hannu kuma tana amincewa. Kaga kenan babu yadda za ta yi ta ja jikinta ta ce ba za ta yi hulɗa da su ba. Iyaka kawai shi gargaɗin ta yayi, amma kuma mutane suna ganin cewa ma ita gwamnati ma ba mai jin shawarar jama'a ba ne. Aka duba wannan al'amari.
To magana gaskiya, wannan kusan wannan sharhi da kai abu ne wanda yake wannan haka yake, kuma da yawa Da yawa abin da 'yan Najeriya suka fahimta kenan.
Da kenan ba ta jin shawarar.
Ni ma kuma kaina zan yarda da wannan.
To.
Abin da sa ce maka haka, na ɗaya, idan ka duba da kan da aka taso, kaga inda suna jin shawara tun da farko ya kamata ta fara shawara da wani mataki da ya shafi ƙasa, da ya shafi tattalin arziki za ta ɗauka.
Haka.
Janye tallafin man fetur da wata shawara ba da shawara da kowa ba, kuma ko da aka zo aka dinga sukan abin, aka dinga sukan abin, amma ta hoto cewa ta yi babu gudu ba ja da baya akan wannan mataki take ɗauka.
To.
Kwara bai kada ka manta ana cikin wannan, wato ana cikin wannan tararrabin, ko kuma ce ana cikin wannan zafin, cikin wannan ciwon, cikin wannan wato masifar ma zan iya ce maka ɓangare. Haka da kuma ka ce an janye tallafi ga ɓangaren wato makamashi wutar lantarki kanta.
Shi kan shi.
Sai ya ƙara jefa 'yan Najeriya cikin wata sabuwar wahala a wannan lokaci. Ana haka bayan kuma ka sani kamar wannan kuma an karya darajar naira fa duka fa a ciki. To me wace shawara kenan ke ɗauka? Kuma kowanne abu aka ɗauka, mutane sun fito sun yi ca, wasu sun yi Allah wadai, wasu kuma sun nuna rashin jin daɗin su, wasu nuna wato ƙalubalen abin da kuma matsalolin abin, amma gwamnati za ga ta yi burus, ba abin da ya dame ta. To ana cikin wannan tsarin fa kenan, ka duba fa yanzu aka zo kuma wai ta kawo wani batun gyaran haraji kansa. Shi kan wannan batun gyaran harajin nan, ai ko Majalisar zartarwa tattalin arziki ta Najeriya, wanda shi mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima yake jagorantar wannan majalisa, da ta zauna me ta ce?
Bat kenan ko? Ta ce
Cewa ta yi a dakatar da wannan abu, a sake nazari sosai a kai.
dakatar.
Shawarar ta bayar kenan.
Sai gashi.
Amma da aka yi, shi shugaban kasa ya nuna cewa kawai shi bai ma amfani da wannan shawara To a matsayin wannan majalisa, tunda ita take kula da tattalin arziki, ya kamata ce duk wata shawara za ta ba shugaban kasa ya aiki da ita.
Yanzu haka ma an sake maida ma majalisa. Ya ɗauka ya ƙwarai kuwa.
Mataimakinsa ne fa yake jagorantar wannan majalisa.
Kuma manyan shugabanni ne, gwamnoni ne da tsofaffin shugabanni.
Amma ga manyan To kaga- to amma duk da haka ya shure wannan al'amari. Sannan ka duba bayan wannan, manya-manyan 'yan Najeriya suna ta fitowa suna ta sukan wannan al'amari. Mutane suna ta fitowa suna nuna cewa ga kalubalen da wannan batun gyaran garan bawul ga sha'anin harkar harajin zai haifar ga ƙasa, amma har yanzu ta kanta gwamnati babu ruwanta. Ita har yanzu ƙoƙari take so take ta shawo kan majalisa, duk da cewa su kan 'yan majalisan ana ta faman kiraye-kiraye a kansu da cewa kada su amince da wannan al'amari, domin wannan al'amari ba abin da zai iya haifar illa ya ƙara jefa 'yan Najeriya cikin wata sabuwar wahala. To ka duba duk wahalar da ake ciki fa, ita gwamnati ganin take kamar wahala ma bata isa ba.
Au.
So ake ma ƙara wa 'yan Najeriya wahalar da suke ciki.
Ba mu gama jin jiki a jikinmu nan ba.
Wato har yanzu tunda ana motsi kuma ana rayuwa, to so ake kila sai an ga 'yan Najeriya wato ba sa ganuwa. Ka tuna fa yanzu ƙwararra, yanzu idan ka je wani ƙauyen, in ka shekara guda wato baka je ba, idan ka je ka ga wani ba za ka iya gane shi ba. Sai ka dinga tambaya cewa wannan wani ne ya riga ya lalace gaba ɗaya saboda tsabar wahala.
Saboda me? Ya canza ba. Allahu akbar. To.
Tsufa da wahala da ba abin da bai shiga, mutane sun riga sun fita hayyacin wani ga yana cewa da kana ce anya kuwa wani ne kuwa, sai ya ce ai shi din ne.
Sun shiga wani halin kaka Ya fada gwada kenan.
Ya riga ya canza wato rayuwar ta gaba ɗaya, wato ya shiga cikin wani hali wanda yake mutane sun shiga cikin wani yanayi wanda yake wato wasu cin abinci sau ɗaya ma a rana a wuni ma yana zama musu wahala, kuma ba komai ba ne, ba haka suka so ba.
Allah ya Haka ne.
Saboda yanayin tare tattalin arzikin ne. A yau ƙwarba idan kana aiki ana biyan ka 100,000 a matsayin albashi. Ana magana mafi ƙarancin albashi naira 70,000. Har yanzu ana tafa min ja'in ja da wasu gwamnonin ma. To ka duba ma'aikaci da kake aiki yau a ce ma amma yadda a baka 70,000 din. 70,000 za a baka idan kana da yara, kana da matanka. 70,000 nan ba za ta sai maka buhun shinkafa guda ba.
Maurakun.
Kuma wani ma'aikacin za ka cewa
Ba buhun abinci ba kowane iri.
To ba ta sai maka ba. Kuma wani ma za ga cewa buhun shinkafan nan kila ba zai mihi wata a gidansa ba.
To wannan kuɗin mafi ƙarancin albashin da ake ta faman kokawar a ƙara, gwamnati tana ta faman wato jan kafa, To har yanzu ba zai sai maka buhun shinkafa ɗaya ba.
Tana jan kafa.
Sannan kuma wani idan kana nisa, idan ka duba irin transport, wato kuɗin sufurin da zaka dinga kashewa a kullum zuwa aiki, sai ga wannan mafi ƙarancin albashin ma ya kusa tafiya a ɓangaren transport.
Wajen alba.
To ya za ka yi? Sannan wannan fa kenan, ka tuna fa yaranka, dole ya kamata yaranka su je makaranta, don ba za ka bar su ka ce tunda baka da kuɗi shikenan yaranka sun daina karatu ba, ka bar su aka ka cutar da su.
Ba zai yiwu ba.
Sannan kuma ka san cewa jiki da jini, wata ran kai kanka za ka yi rashin lafiya, ko ƴaƴanka za su yi rashin lafiya, ko wata hidima za ta taso maka wani ke duk kana buƙata, duk da kuɗi ake yin wannan abubuwan.
Haka. Haka ne. Haka ne. Haka ne.
To da ya za ka yi su? Ta ya za ka yi wannan al'amura? Gwamnati san bata duba wannan abu, gwamnati ba ta duba wannan al'amari.
Abin da kaman wuya waye gurguwa da auren nesa.
To kaga wannan al'amari ne, to kaga wannan al'amari ne wanda ke ya kamata inda ce gwamnatin mai jin magana din ce da bata bari abubuwan sun lalace har zuwa wannan yanayin da aka tsinci kai a yanzu ba.
Har ta ke wannan.
Kamar yadda shi Gambari ke faɗa cewa mutanen Afirka ko mutanen Najeriya mutane masu haƙuri. To ka san duk abin da aka ce mutum mutum ne mai haƙuri, to idan ka kai shi bango kuma lokacin da zai bijire maka za ka yi mamaki, sai ya baka mamakin da ba taɓa tunani ba.
Kar kuma a kai shi bango. Haka.
To ni kuma ina ganin da aka fara tafiya yanzu haka kusan an kai 'yan Najeriya wannan dab da wannan bangon.
Haka ne.
Wane ke idan suka bijire din, Allah kaɗai san abin da zai faruwa. Da haka ya kamata gwamnati ji shawara, kar ta bari 'yan Najeriya su gama kaiwa wannan bangon har su bijire, wasu abubuwan da ba a taɓa tunani ba su faru.
Haka.
Ka tuna fa a wannan gwamnatin ce fa aka yi mata zanga-zanga ta yunwa da tsadar rayuwa.
Haka ne. Haka.
Wani ka an taɓa yi a baya? Ba taɓa yi ba.
Haka ne.
Amma wannan matasa sun fito saboda tsabar wahala sun yi zanga-zanga na kuncin rayuwa da wahalhalu da aka shiga. Amma zanga-zanga ta tashi a banza, ba abin da illa ma sai wasu yara da aka je a kama aka ce su ne suke ƙoƙarin tada husuma, aka je a kulle su ma daga baya dai aka zo aka ba da belin su.
Za su yi ma juyin mulki.
To kaga wannan abu ne wanda ke ya kamata a ce 'yan Najeriya sun irin gwamnatin da ake da, wato gurin gwamnatin da suka zaɓa, kuma sun irin gwamnatin da ake da ita. Ita kuma gwamnati ta gane ta sani cewa fa 'yan Najeriya sun riga sun kai bango, wanda yake idan aka ci gaba da tafiya haka Allah ya sauwaƙe.
Abin ba zai kyau ba. Amin. Jama'a masu kallon mu a gidan talabijin na PNB da ke zuwa muku kai tsaye daga nan babban birnin tarayya Abuja. A nan ne za mu yi dan tafi hutun rabin lokaci na wani ɗan daƙoƙi, amma za mu dawo cikin wannan majalisa tare da Aminu Dahiru, kuma idan mun samu nasarar samun wasu waɗanda muke ƙoƙarin tuntuɓar su a tawayan tarho, za ku ji nasu ra'ayin da kuma shawarwarin domin tabbatar da ganin an sami tabbatar ci gaban ƙasar nan ta kowane fanni, musamman ma dai tattalin arziki da ya taɓarɓare, abubuwa sun yi tsada, rayuwa ta yi wahala, kuma ga dukkan alamu matakan da gwamnatin tarayyar take ɗauka har yanzu dai da saura. Muna mata fatan alheri na ganin cewa ta samu bakin zaren domin warwarewa, saboda idan an samu nasarar daidaita al'amura dukanmu ne za mu ji daɗi, kuma dukanmu da mu da gwamnatin da masu madafun ikon da dai sauran talakawa za a iya ce gwanda da aka yi. Amma duk wani abu na kakasin haka sai mu ce Allah ya kyauta. Bari mu dan shakata, za mu dawo mu ci gaba.
P&B.
Wannan tashar namu sabon tasha ce.
Ba wai na gwamnati ba ce ba, ta wani wanda ke la'akari da talakawa, take tattaunawa talakawa saboda matsalolin da yake faru a ƙasa.
Ita wannan tasha P&B TV kaka manta da ita, ko cikin waya ka shiga kai sacin.
Talabijin ta nuna cewa gidan talabijin ne na talakawa, tunda tana yawo ne don ta tattauna talakawa akan matsalolin da suke.
Ka duba YouTube ɗinka kai sacin P&B TV, za ka ga irin program da ake yi ƙayatatu a cikinta. Ku ci gaba da kallon tashar P&B TV.
P&B TV.
Hello, salamu alaikum. Kana tare da PNB? Yawa, riƙe wayan barin gabatar da kai. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri kashi na biyu, kuma Allah da ikonsa mun samu nasarar samun shi Yushau Aliyu wanda muka gaya muku Cewa mun za mu dace, muna fatan mu samu dacewa wajen samunsa, kuma Allah da ikonsa mun same shi yanzu yana kan hanya, yana kan layi, domin shi ma ya ba da gudunmuwarsa kan wannan shawarwari da shi tsohon jakadan ƙasar nan kuma tsohon shugaban ma'aikata a ofishin tsohon shugaban ƙasa da ya gabata, wato Farfesa Ibrahim Gambari. A Yusha'u Aliyu, a matsayinka na masanin tattalin arziki kamar yadda aka san ka a kai, kuma kamar yadda ka saba ba da gudunmuwarka domin tabbatar da samun nasarar ci gaban ƙasar nan. Kwanan nan tsohon jakadan ƙasar nan kuma tsohon shugaban ma'aikata a ofishin tsohon shugaban ƙasa da ya gabata, wato Farfesa Ibrahim Gambari, ya shawarci gwamnatin ƙasar nan, wato gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, da ta yi takatsantsan, karta ce za ta wuce makaɗi da rawa wajen karɓan shawarwari da umarni daga cibiyoyin kuɗin nan na duniya, wato Babban Bankin Duniya da IMF, domin kamar yadda ya ce a wannan abu, irin shawarwarin da suke baiwa Najeriya tana ɗauka dangane da tattalin arziki, musamman ma cire tallafi da kuma a kan makamashi da albarkatun man fetur da sauransu, baya haifar Najeriya ɗa mai ido, domin har yanzu ba a fara ganin a ƙasa na alhairan da wannan cire tallafi ya jawo ma Najeriya ba, illa kawai ya jefa Najeriya cikin wani hali na kunci da wahalhalu iri daban-daban. Kai ya ka dubi wannan shawara da ya bayar?
Wato shawara ce wacce duk mai son kasansa zai ƙoƙari an karar da mahukunta da kada zaƙin mulki da kuma daɗin mu'amala tsakaninsu da waɗannan hukumomi guda biyu na kwaɗaitar da wasu gudunmuwa na ci gaban tattalin arzikin ƙasa, wanda a cikin sama da shekara 64 da samun 'yancin ƙasan ba su samar da abin da za a ce ya taimaki tattalin arzikin ƙasan da mutanen ƙasan ba. Sai ma duk sanda aka ga irin waɗannan shawarwari za ka iske cewa yana mai da hannun agogo baya ne. Wannan shawara ya zo daidai kuma ya fito daga inda ya kamata ya fito, sannan kuma saƙon ya kamata ya isa inda ya kamata ya isa, saboda kasancewan ƙwarewansa da kuma irin aikin da ya na gwamnati da kuma irin mu'amala da ya yi da waɗannan mutane a madadin gwamnati ko kuma a cikin gwamnati, ko kuma idan ka ɗauke shi a matsayin ɗan ƙasa wanda ya tabbatar da kishin ƙasansa.
To wasu na ganin cewa ya yi shugaban ma'aikata a gwamnatin da ta gabata, kuma wannan gwamnati ma ita ta ɗora ƙasar nan akan ciyo bashi akai-akai ba kaɗan ba. Me yasa bai ba da gudunmuwar wannan shawara a wancan lokaci ba sai a yanzu? Wasu kuma suna ganin cewa kila a'a, ai kila ya bayar a ɓoye, kuma kila shine da yasa ma shawararsa ne aka bi, shi yasa shi shugaba Muhammadu Buhari bai iya karɓan waɗannan matakai ko shawarwari na waɗannan cibiyoyin kuɗi, musamman ma Babban Bankin Duniya da IMF na mai ba da rance ta duniya ba. Ya kai ka dubi al'amarin?
To da a irin fahimta da ne da aikin gwamnati, bai da wata shawara da zai bayar lokacin da aka ce akwai shi ministan kuɗi, akwai kuma shugaban ƙasa, sannan kuma akwai jami'ai waɗanda suke aiki a waɗannan hukumomi na kuɗi na duniya, ko dai kai tsaye ko kuma ita gwamnatin ta naɗa su. Za ka wato a shi ita magana takan zo ne lokacin da ya kamata ta zo. Ni ban tunanin a wancan lokaci Professor ya ba da irin wannan shawaran ba, saboda ba ma muhallinsa ba ne. In ka duba ma tsarin yadda ya gudanar da aiki a faɗin shugaban ƙasa, ya sha bamban da sauran waɗanda suka riƙe mukamin a da da yanzu.
To ganin cewa waɗannan cibiyoyin kuɗi na IMF da Babban Bankin Duniya kullum in suka tasa ƙasa a gaba daga irin abubuwan da ya faru a da wasu ƙasashe a shekarun baya, za a ganin cewa duk ƙasan da ta ta'allaka da waɗannan cibiyoyi guda biyu ba ta kai bantanta, ma'ana takan shiga wani hali na ƙaƙanikayi na tattalin arziki. Kuma irin waɗannan al'amari yana da ban tsoro, musamman ma idan ka dubi irin shi abin da ministan kuɗi ya bayyana kwanan nan cewa an sami wasu kuɗaɗe da aka yi sami raransu saboda cire tallafin mai kusan naira biliyan 30 ko ma sama da haka.
Ya kuma wasu suna ganin cewa duk da irin wannan kuɗi da ake ce an samu saboda cire tallafi, kuma ya aka je ake cin bashi?
Eh, ai in ka duba kuɗaɗen da ake rabawa tsakanin gwamnatin tarayya da jihohi da ƙananan hukumi, ai ya ƙaru ne. Saboda haka akwai abubuwan da ba sai an gaya maka ba, a aikace za ka gansu, kuma ya tabbata cewa a cikin kuɗaɗen bayan cire tallafi kuɗaɗen da ake raba ma jihohi ya ƙaru. Shi yasa da dama daga cikin gwamnonin suka tsaya tsayin daka akan a cire tallafin saboda su samu waɗannan dama, duk da waɗanda wasu daga cikin gwamnonin ba su a madafan mulki. Amma ni a iya ɗan fahimtar da na yi a yanzu, ina ganin abin da gwamnati ta yanzu take yi na cin bashi a abubuwa ne da ya kamata a kira hankalinta, saboda kasancewa lalle bashin za a iya duba cewa ya ragu a bisa bara, amma abin da muke fatan ya ragu shine wannan kuɗaɗe na tallafi wanda ya tabbata an cire su, kuma an cire su ne domin a rage ma gwamnati a kashe kuɗaɗe don ta samu kuɗaɗen gudanar da ayyukanta. Za ka iske cewa da dama daga cikin kuɗaɗen nan yanzu an raba su, sannan kuma bashin da ake ƙoƙarin a ci gaba da cewa za ka iske cewa ko an ciyo su za su ƙara ɗora ma ƙasan lodi ne, saboda kasancewa kasafin giɓin da ke cikin tattalin arzikin ƙasan da kuɗin da ake nema na bashi ya kai kusan triliyon 9.7. Kuma waɗannan kuɗaɗe na tallafi wanda muke tunanin bayan an cire tallafi kuɗaɗe ne wanda za su zama kuɗaɗen da gwamnati musamman na tarayya za ta yi amfani da su wajen gina abubuwan da tattalin arziki yake buƙata, sannan kuma da samar da matatun mai waɗanda za su samar da hanyar rage kashe kuɗi, kuɗaɗen da za a kashe domin a shigo da shi ɗanyen tataccen man fetur da kuma dangin abubuwan da aka saba yi.
Da kai maganan man fetur, kwanan nan muka je Dangote ya rage farashin mai da akalla naira 30. Ya kana ganin wannan zai haifar mu ƙasar nan da mai ido kuwa?
Fatan da muke shine rage wanda ya zama shi wani mabuɗi ne na ci gaban ragowar farashin na tataccen man fetur a ƙasan da kuma samar da shi a cikin ƙasan da kuma ƙoƙarin daidaita ita kasuwan a cikin ƙasan. Saboda haka ko da yake ragin bai da yawa, amma yana da tasiri wajen bayyana cewa za a fara rage kuɗaɗen. A yi hankali.
To shi kenan, muna godiya.
To, na gode.
Muna godiya da wannan gudunmuwa taka.
Thank you, na gode.
Yawa to. A Yushau Aliyu kenan, wani masanin tattalin arziki, yake ba da gudunmuwarsa kamar yadda ya saba a wannan tasha ta PNB a kowane lokaci aka nemi gudunmuwarsa. A ganinka, tun da ka saurari shi Yushau Aliyu wanda shi masanin tattalin arziki ne, wani irin sharhi za ka yi akan abin da ya faɗa?
To, na daidai kaga a matsayinsa na masanin tattalin arziki, kamar yadda muka faɗa, ita kanta gwamnati tana da irin wannan masanan wanda take ɗauka wanda suka san kan tattalin arziki. To amma lokacin sai ka dinga mamaki ga cewa shin ba sa ba gwamnati shawarar ta kamata ne?
Ko ba ta aiki da su?
Ba ta aiki da shawarar da suke bayarwa. To yawanci abin da muke duba, kamar yadda Shehu ya faɗa, ya ce ba lallai ba ne a yi tunanin cewa shi Gambari wato ya bayar da shawara a wancan gwamnatin, ko kuma a ji ya fito yana cewa shi ga abin da suke so a yi ba a yi ba. Kuma hakan ne, kuma muna da mun wannan magana ma tun da farko. Sannan kuma kamar yadda ke magana akan cewa shawara ce duk mai son Najeriya, ba wai Gambari kaɗai ba, da ya kamata irin ba a rinka ba gwamnati irin wannan shawarwarin ne. Saboda kaga shi ma a matsayin mutum tattalin arziki bai yadda da irin shawarwarin da su wayannan cibiyoyin kuɗi suke bayarwa ba kenan.
Haka ne.
To kaga a matsayinsa na tattalin arziki ya nuna rashin wato na'am da irin shawarwarin da suke bayarwa. Shi ma ta wani ɓangare za mu cewa kamar ya bi layi ɗaya da Farfesa Gambari da kuma Aminu Dahiru. Don haka ina ganin ya kamata ita kanta gwamnati ta nutsu, wato ta fahimci wayannan cibiyoyi na kuɗi kusan ta wani ɓangare za mu kira su kamar irin akan ce wai wannan me ake kiranta ne, me ake ce mata mai wutsiya?
Tauraruwa.
Tauraruwa mai wutsiya ce.
An ce ganin ta ba alheri ba.
To gaskiya muna iya kwatanta Bankin Duniya din da kuma yafi irin shawarwarin da suke ba a matsayin tauraruwa mai wutsiya.
To
wato mu'amala da su ba alheri ba ne ba.
Kuma dole a yi mu'amala da su.
Dole a yi mu'amala da kana son kuɗi. Su a koda shi a shirye suke.
Har ma Allah Allah suke ga cewa ka matsu, ka tafi neman su, ka ruga, ka dai kashe kana buƙatan kuɗi a gurin su. To ka kai kanka, dama neman ka ake yi. Ba wata wata za su baka kuɗin, amma kuma za su gindaya maka sharuɗa, sannan kuma za su dinga baka shawara.
Ƙa'idoji.
Kuma abin da suke so, dole kai aiki da wannan shawarar da suka baka idan kana so a baka bashin. Kuma dole ne wato gina abin sharuɗin da aka gindaya maka rinka bin su. Wasu da yawa suna ganin cewa idan muka duba irin basussukan da ita kanta wani gwamnati ke ta faman cewa, to irin wayannan policy da ake ta faman aiwatarwa ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, duk irin ƙa'idodin da su wannan guraren suke bayarwa ne. To da haka idan muka ci gaba da biye musu, to wata ne sun jefa mu ramin da ba za mu iya fita ba.
Da ba za mu iya fito.
To da haka tun kama kai ga shiga wannan ramin, wani wasu ma suna ganin cewa ramin ma kamar an fara shigan shi.
Wato
To tun kama a gama fadawa, to ya kamata mu farka. Ita gwamnati ta farka, gwamnati ta yi taka tsantsan, gwamnati ta ja da baya, gwamnati ta rage aiki da irin wannan shawarun da ake bayarwa.
haka. Wato dai a
In ma ta kama wato a daina ciwo wannan bashin ne, a zo a zauna a ga shin me ya kamata a yi domin a farfaɗo da wasu ɓangarori ta yadda gwamnati za ta dinga samun wato kuɗaɗen za ta dinga aiwatar da wasu ayyukan. Ayyukan kuma da yake ba za a iya su ba, dole sai a haƙura da su. Ma domin maimakon a ce an sa kasafi wurin tiriliyan 20 da wani abu, ana ganin kuɗi masu yawa, sai ka da an ce ai wannan kasafin sai an je an ciro kusan tiriliyan 10 ko tiriliyan 9 da ƙasar dan da a cike wannan gibin.
A wajen bashi
To me amfanin ciwo wannan bashin?
babu.
Kuma idan an ciwo din, ayyukan da za a ce kuma ba a iya aiwatar da kashi ko da 60 ko 70 na wannan kasafin ba a iya aiwatar da shi. To me amfani? To da haka gwanda ma a zo a yi kasafin daidai gwargwado.
Gashi.
Maimakon a ce sai an yi kasafi na tiriliyan 25 ko 27, sai a yi kasafin na tiriliyan 15. Kaga babu tun a ce za a je bashin tiriliyan 10 ko fiye da haka. Na tiriliyan 15 nan mu yi shi, tunda shine muke ganin alamun za mu iya samarwa.
Haka.
Idan shi ma muka zo muka aiwatar da koda kashi 70 ko 80 ne, to akalla dai an samu nasara.
Haka.
To ya kamata gwamnati ta duba irin wannan abubuwan, a rage irin wannan shawarwarin, sannan a wato ɗaukar irin wannan shawarwarin domin a yi abin da yake cewa shine abin da ya dace, kuma shine za a iya, kuma shine abin da zai kawo ci gaba a ƙasa.
Haka. Ka ji irin bayanin da kai da masu sauraronmu kun ji bayanin da yi akan batun rage farashin mai da Dangote ya yi, cewa fata ne ake yi a ci gaba da kallon da ɗaukan matakan rage wannan farashi. Kuma ka san 'yan Najeriya, musamman ma ƙungiyoyin dillalan mai masu zaman kansu da kuma waɗanda na ƙarƙashin wasu kamfanoni, wato da kuma ƙungiyar dillalan mai masu zaman kansu ne ko independent za mu ce musu marketers na ƙasa. Allah Allah suke ji an yi ɗan wani abu ƙiris, za ga sun lokacin da duk aka ce an sami ƙarin farashi, ba ma za a jira man da ke cikin tankunan su ya ƙare ba, za su cilla mitocin su su fara amfani da wannan sabon ƙarin farashin mai. To yanzu muna me kake ganin, ana sa rai a ga gidajen mai sun rage farashi da akalla 30,000 su ma kamar yadda aka rage musu ne, ko koya kake ganin za a yi?
To na farko dai kamar yadda Yusuf ya faɗa, lallai abin a yi murna ne kuma abin a yi farin ciki ne.
Na naira dubu naira 30.
Na ɗaya, ₦30 nan wani kuɗi ne ai.
Haka.
Yau da a ce an ƙara, gwanda a ce ko an bashi a inda yake ma. Maimakon a ce, domin ko aka yi ƙari a harkar man fetur a Najeriya, sai abin ya nuna a cikin ƙasa. Ana iya rage ɗan kaɗan kaga cewa wani ragin bai nuna komai ba, ga mutane ba abin da aka rage. To amma da an ce maka an ƙara yau ko ₦10 ko 20 ce, to sai 'yan Najeriya sun sa an yi ƙarin.
Sai ga
To gwanda na ɗaya dai a bashi inda yake, idan ba a bashi inda yake ba ko kuma a rage shin. Kaga idan aka rage dai ko yaya ne, to ba za a ce an samu wasu abubuwa sun ƙaru ba. Kila ba maki sai an samu wasu masu imani, na san cewa akwai gidajen man da za su rage. Ko da kai da kake da mota kuke da mashin ɗinka, idan ka je za ka sayi misali lita 10 ko lita 20, ɗan rage naira 20 ko 30 30 idan za ka sayi misali lita 20, to kaga ko da 20 20 ne, kaga an rage maka kusan ₦200.
Haka ne.
₦200 nan wani abu ce.
Haka ne.
In kuma misali naira 30 ne, kaga sai lita 10 an rage maka ₦300 kenan. To wanda zai sai kuma kamar lita 50 fa, kaga akalla dai an samu wannan ragin. To wannan ragin ko yaya dai sai an samu ɗan sauƙin sa ko ya yake.
Eh, haka ne. Wato ka kwatanta cewa in ragin nan da aka yi yanzu misali an ce an yi ragin naira 30, su ma ƙungiyoyin gidajen masu mai sun rage naira 30, to ya fi alhairi da a ce yau naira 5 aka yi ƙari, domin abin da kuma talaka zai siya fi naira 30 ɗin nan da abin da kake so ka faɗa kenan.
Da aka ƙara. To wannan shine yawa shine maganar. To don haka sai mai fata kamar yadda Yusuf ya faɗa, Allah sa wannan ragin da aka yi, wato sai dai a dinga ragin, sai dai a dinga yin ƙasa. To Daga 30 idan za a dinga kashe, za a dinga rage naira 30 30 30 akai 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 akai. Misali kila ba ma ke duk sati 2 3 ga da an rage naira 30, to duk inda aka shekara guda ana rage 30.
Wannan 30 tare kana nufin kana ba dan kamfanin Dangote shawara ne?
Eh, to misali kenan.
Idan amma baka san shi dan jari hujja ne fa.
A'a, ko ba Ai a matsayin da capitalism kuma ya rage naira 30 din.
Capitalist ne shi.
Idan misali zai dinga rage naira 30 30 30 ɗin, watan za ga cewa rage idan aka
Wannan shawara kake ba shi ya ƙara ya ci gaba da ragewa?
Eh, ai misali ai ko ka ba shi shawara ko kada ba shi shawara, duk ɗaya ne. Shi dai shi ya san yanayin da kasuwar mai take a kasuwar duniya da kuma yanayin da ake bashi man da kuma irin hima tallafin da yake samu. Yau idan gwamnati ta bashi wato wannan ɗanyen man da sauƙi, to dole ne shi ma ya sai da man da sauƙi. Idan kuwa aka yi makari, shi ma dole ne ya ƙari, saboda kasuwar man ta riga ta koma kasuwa ce take, wato kasuwa ce take halinta, wato kasuwa take nemo kanta gaba ko baya. To kaga ko dan haka shi Dangote ba za a ce mai dole dole sai ya rage kuɗin man fetur can ƙasa ba, ba zai iya ba. To kaga tsarin dai ita kanta gwamnati ce za ta iya. Wannan ɗanyen man nata ne. Idan ta rage wa Dangote kuɗi da yawa, to shi ma dole ne rage kuɗin nan da yawa. Ko da ke ma yanzu idan abubuwan suka koma ba mata ɗan ɗin ba, yanayin da kasuwar mai take a duniya kusan an ce take wato daidaita yanayin da farashin ya kamata ya kasance. Sai mai fatan dai duk wani abu da zai zama wa 'yan Najeriya da kuma al'ummar ƙasa sauƙi da ma duniya baki ɗaya, Ubangiji Allah ya kawo mana shi, kuma Allah ya tabbatar mana shi, kuma Allah ya kawo mana wannan sauƙin domin shi ake nema.
Malam Aminu, da ƙarshe akan wannan batun man, kana ganin cire kamfanin mai na ƙasa a cikin harkan dun da ƙungiya IPMAN, ƙungiyar dillalan mai masu zaman kansu na ta Najeriya, sun bayyana ma duniya cewa za su riƙa samun mai kai tsaye ne yanzu ba tare da an sami abin nan ba. Kana ganin wannan zai taimaka wajen tabbatar da samun sauƙin al'amari?
To ni ina iya ce maka ma ba mamaki yasa aka fara samun wannan sauƙin. Domin a da shi Dangote ya sha fitowa ya ce ai ba shi yake da hurumi da zai tantance nawa ya kamata a rinka sayar da mai ba, kamfanin mai na ƙasa ne. Har wasu ka dinga cewa to ai ba cinya ba kafar baya, wato ba a rabu da bukar ba. Saboda idan an ce kamfanin man fetur shine zai dinga tantance farashi, ana ganin ga matatan man ta shigo a Najeriya kamar za a samu sauƙi. To kaga wannan sauƙin da ake sa ran za a samu ba lallai ba ne ya samu. To amma tunda yanzu su kan wannan dillalan man fetur da suke nuna cewa su sayo mai a waje ma da suke cewa kamar ya fi musu sauƙi maimakon sayan Dangote, yanayin da aka sa farashin. To amma yanzu da aka zo aka dan gyara abubuwan, sai suke ganin cewa eh, lokaci da ya kamata su rinka sayan man fetur a kamfanin Dangote. To kaga tunda aka cire kamfanin man fetur na ƙasa, muna ya ɗauka da cewa kila ba maki mai sa ka fara wannan samun sauƙi. Idan cire yin nashin shine alkhairi, to in ya so Allah raka taki gona, kuma Allah ya kawo mana wannan sauƙi, 'yan Najeriya samu sauƙi, komai daidaita a cikin ƙasar mu.
Allah ya kawo mana sauƙi, kuma Allah ya sanya a ci gaba da samun wannan sauƙi kamar yadda kuka ji mai fashin baki Aminu Dahiru ya yi bayani a ƙarshen wannan shiri na Majalisar 'Yan Jarida. Malam Aminu Dahiru, muna godiya da gudunmuwar da ka bayar.
To alhamdulillah, masu kallon mu, assalamu alaikum.
To a madadin waɗanda suka taimaka aka samu nasarar wannan shiri, ni Abdullahi Umar Kwarbai nake cewar sai wani jikon.